Assalamu alaikum, sunana SP Ahmed Muhammad Wakil, ne mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Bauchi. Biyo bayan ƙudurin kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi, CP Awwal Musa Muhammad PSC ANIPR, na tabbatar da tsaro a jihar Bauchi, a musamman a lokacin bikin Kirsimeti na ƙarshen shekara na shekara ta 2024, a ranar Lahadi ta watan Disamba shekara ta 2024, a rundunarmu ta 'yan sanda ta Bauchi da haɗin gwiwan ƙungiyar 'yan sintiri, that is Hunters Group, Allah ya ba mu nasarar kama wasu matasa wanda za mu iya ce bakin haure ne suka shigo cikin garin Bauchi a matsayin akan cewa sun zo su yi barna. Allah ya ba mu nasarar kamo su. Wayannan matasa dai sun shahara ne a yin sane. Muka kama su, a cikin jawabinsu sun bayyana mana a wanda ya kai shekara 3 yana yin aikin sane, in banda sane ba abin da yake. To da samun wannan jawabi daga bakin mutane wanda suka kawo korafi na rundunar 'yan sanda ta Bauchi a nan helkwata na 'yan Doka Road, rundunar mu 'yan sanda na Bauchi a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda na Bauchi, CP Awwal Musa Muhammad, ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka bazama da takwarorinmu wanda muke aiki na misa Nigeria Security and Hunters Group, wanda yake ƙarƙashin jagorancin Alhaji Umaru Shayi. Allah ya ba mu nasara muka kama mutum tara a cikinsu, kuma ga sunan sun ba da jawabinsu, sun faɗa iya abin da suka yi a cikin wannan aika-aikar.
Sunana Sa'idu Adamu.
Shekaran ka nawa?
Shekara na 19.
Kai mazaunin ina ne?
Ni mazaunin Potiskum ne.
Wani anguwa?
Kwanan Gadara.
Me sana'arka?
Sana'a na ina sai da lemu, amma ina yin sane.
Eh, kamar ya? Ka bayyana mana yaya sane yake.
Sane kamar na ɗauki kuɗi a aljihun mutum.
Ta yaya kake ɗauka?
Sa hannuna nake yi na ɗauka.
Ya ake kake ganewa mutum na da kuɗi ko kuma yana da wani kadara a jihunsa kake ɗauka?
Eh, na kalli aljihu, idan har ya taso sai na ce wannan akwai kuɗi. In na je idan har na taɓa, in na ji to da akwai kuɗin, sai in ɗauka.
Sunana Abubakar Ali.
Shekaran ka nawa?
25.
Kai mazaunin ina ne?
Ni mazaunin Bauchi ne.
Bayan Bauchi fa, ina kake da zama?
Ni ɗan Yobe State ne.
A wace karamar hukuma?
Potiskum Local Government.
Wani anguwa?
Ina Kurotsi Gwanda.
Me ya sana'arka?
Sane.
Kamar ya sane? Ka bayyana mana menene ake nufi da sane.
Haka oga.
Eh?
Haka.
Eh, to haka kamar yaya?
Eh, in sa hannu in ɗauka.
To yanzu a ina aka kama ka?
Alƙaleri ne jiya.
Ya aka ya kama ka?
Cikin dubu.
Sunana Muhammad Adamu.
Shekaran ka nawa?
25.
Kai mazaunin ina ne?
Gombe.
Me ya faru aka kawo ka nan?
Mun je Alƙaleri ne da niyan da mai sane. To su akwai 'yan hunters ɗinsu sun bazama, sai suka kama mu ni da abokina. Sai suka kai mu ofis ɗinsu.
Kai daga wani gari ka zo?
Daga Gombe.
Wani anguwa a Gombe?
Bolari.
Me sana'arka?
Sana'ata ta gaskiya har ga Allah aikin scrap nake yi.
Eh, bayan harkar scrap fa?
Sai na ɗan taɓa sani hakan nan.
Shekaran ka nawa a cikin wannan harka na sane?
Gaskiya ya kai shekara 2.
Sunana Musa Idris.
Shekaran ka nawa?
Shekara na ya kai 20.
Kai mazaunin ina ne?
Mazaunin Potiskum.
Me ya kawo ka Bauchi?
Bauchi sane.
A wani kasuwa za ku je ku yi sane?
Alƙalerin Bauchi.
Daga nan fa ina kuka yi?
Gombe.
Me za ku je ku yi a Gombe?
Mun je nan ma sane za mu yi.
To karo nawa kake yin wannan sane?
Eh, ni har ga Allah dududu ban bi shekara da fara wannan abun, ban jima da fara wannan abun ba har ga Allah.
To wasu kasuwanni kake zuwa?
Eh, kawai iya in na zo ni ina zuwa kasuwan, in na zo ni garin nan. In na zo ni garin nan ina zuwa, in na je na Alƙalerin Bauchi wata ran ko in je Gadon Maiwa, amma a area mu na fi yin abun.
Area ku wani kasuwa da wani kasuwa kake zuwa?
Ina iya zuwa garin akwai kasuwanni, garin Alƙali, su Dawa Saka, su nan Gere, duk ina zuwa.
Wannan ba shi bane karo na farko da aka taɓa kama ka. A baya baya in an kama ka ya ake kake fita?
Eh, ni inda wannan su biya ka taɓa kama ni har ga Allah.
Hussein waye?
Hussein Muhammad.
Shekaran ka nawa?
25.
Kai mazaunin ina ne?
Mazaunin Gombe ne.
Wani anguwa a Gombe?
Bolari.
Shekaran ka nawa?
25.
Me sana'arka?
Sana'a na abin da nake yi, ina ɗan yin kawo shi da har ga Allah.
Baya da aikin kawo shi kuma sai me kake yi?
Fesa ne.
Sane, shekaran ka nawa kana yin sane?
Na ga shekara 2 gaskiya, shekara 2.
Ina da ina kake zuwa wannan sana'a taka ta sane?
Kasuwannin Gombe Gomben nan duk.
Umar.
Sunan ka waye?
Umaru.
Umaru waye?
Umar Musa.
Shekaran ka nawa?
21.
Kai mazaunin ina ne?
Gombe.
Gombe wani anguwa?
Dawaki.
Me sana'ar ka?
Sane.
To wannan sana'a ta sane da ka shiga, shekarar ka nawa kana yi wannan sana'a?
Bai shekara 3 bane ko 2.
To wa ya sa ka cikin wannan harka ta sani?
Ni na sa kaina.
Kamar kasuwanni nawa ka je lokacin da ka fara sane zuwa yanzu?
Na je Abuja Bulla su ɗaya.
Eh, da ina kuma?
Alƙalarin Bauchi kuma yau jiyan nan zuwa na farko kenan.
A baya baya sane da kake nawa nawa kake samu?
Ina samun 10,000, 15,000, 20,000.
Abubakar Danjuma.
Shekaran ka nawa?
27.
Kai mazaunin ina ne?
Ni mazaunin Gombe ne.
Gombe wani anguwa?
Ina anguwan Gombe a Kumbiya.
To ga nan a hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Bauchi da ke nan 'yan Doka Road. Me ya kai aka kawo kana?
Sane ne.
A ina?
Kasuwan Alƙaleri ne.
Me ya kai ka Alƙaleri kuma wa gayyace ka?
Sane na je yi.
To ya ake kuke gane cewa mutum na da kuɗi har ku sa hannu a jihunsa ku ɗauka?
Mun ga dai ɗan canji aljihunka za mu ɗan gane a gaban aljihu haka.
To ya ake kake ciran wannan?
Ban iya ɗauka ba.
Ya ake kake ciran wannan kuɗi?
Gaban bankaɗan ka zan yi cire.
Ya ake bankaɗa cire?
Haka kawai zan zo ta gaban ka in cire in baka kula ba a cikin mutane mu.
Abdulrazak Usman.
Shekaran ka nawa?
23.
Kai mazaunin ina ne?
Potiskum.
Me sana'ar ka?
To gaskiya har ga Allah ina dai wannan harka ta sana, amma kuma ina da ko ina tura baro.
Me ya kawo ka Bauchi?
Abin da ya kawo ni har ga Allah mun ji Alƙaleri ne wannan harkar tamu na sani, sai kuma Allah ya sa aka kama mu.
To daga Alƙaleri kuma ina kuka yi?
Dama daga Alƙaleri mun yi ne za mu yi Gombe ne, kaga yau Monday muka je Galle kenan sai mu gida.
Wani kasuwa za ku je a Gombe?
A daga Gomben dama gida za mu yi mu wuce Galla.
Kasuwar Galda za ku je ku ci?
Ne mu gida.
Wannan sana'a shekara nawa kai kana yin ta?
Lawo ga duka wannan sana'a bai wuce shekara 2.5 ne ina yin ta ba, saboda kullum ma da kona nake da baro.
To ya ake kake yin wannan sata?
Eh, kamar yadda abokina ya faɗa ma da in na zo taɓa aljihun mutum a kasuwa in na ji da kuɗi zan iya zuwa in tsaya a gaban shi, shi ya zare ko ni na zare. Haka ne abin da muke har ga Allah.
Musa.
Shekaran ka nawa?
19.
Me sunanka na yanka da ake kiranka? Sunanka na daba?
Bakin baki ake ce.
Kai mazaunin ina ne?
Ni dan Potiskum ne.
Wani anguwa?
T Junction.
Shekaran ka nawa a Potiskum?
Shekara na nawa? Inda na kai shekara 20, ai wai 20, 19 a Potiskum.
Ga kanan a hannun rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi da ke 'yan Doka Road. Me kai aka kawo ka?
Sane.
A ina?
A Alkaleri.
Wani irin sane?
Za mu da abokin tafiya na ni muke tafiya. Ni in na je na mara jikin mutum na taɓa aljihun shi na ji da kuɗi, zai zo kamar ana tafiya in an shiga gosulo zai ɗan bige shi, ni kuma zan je in zare sai mu wuce mu bar shi. In ya rufa mu mu ba shi abin shi, in bai rufa mu tafi da shi.
Shekaran ka nawa a cikin wannan sana'a na sane?
Shekara na nawa? Na kai shekara 2 gaskiya ina yi.
To wani abu kake samu in kai wannan sane? Kamar nawa kake samu?
Kamar nawa? Wata ran in mun fita za mu iya fita ma mu shida. In mun je za a iya samu 150,000, 100,000. Wata ran wani a bashi 6,000, wani 7,000, in an samu da yawa har 10 haka 15.
Ina so mu yi amfani da wannan dama mu kira ga masu anguwanni, sarakunan gargajiya, masu littattafai, masu hannu da shuni a cikin garin Bauchi, iyaye da iyayenmu mata da su yi wa 'ya'yansu karatun tanutsu, saboda mu a garin Bauchi a shirye muke tsaf. Duk wani matashi da aka same shi da irin wayannan laifuffuka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu faɗaɗa bincike kuma za mu gurfana shi gaban kotu, za ta yanke mishi hukunci bisa ga daidai abin da ya.